Duk da ka ji fatawa akan maganar kitson kai haka ne a wajen namiji. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai haramta namiji ya kitso ba. In fact, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbata a hadisi shi ma ya yi kitso, saboda yana da gashi da yawa kuma yana yin kitso. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi? Shi ne su a al'adarsu maza suna yin kitso, mata kuma suna gyara gashin su su saki shi ya yi tsayi. Namiji kuma yana tattare shi saboda kada ya dame shi, sai kikitsa shi. Wannan tasiri ne na al'ada. Shi al'ada yana bambanta daga mutane zuwa mutane. Akwai abin da a wurin ku mata ne suke yi, a wurin waɗansu kuma maza ne suke yi. Akwai ƙasashe da muka sani yanzu wanda mata suna sa wando, maza kuma suna sa zani. Sai kuma kun sani, ka je Somalia, ka je Indonesia, ka je ƙasashe da yawa, maza suna sa zani, mata kuma suna sa wando. Mata ba za su sa zani ba. Mu kuma al'adarmu hakan ne akasi. To mutum zai rayu gwargwadon al'adarsu yadda suke. To kuma al'ada sai ta zama kamar addini idan dai al'adar mai kyau ce. Shi yasa ake ce al'adatu muhakkama. Al'ada tana wani ɓangare ne na addini. To mu a wurinmu mata ne suke kitso, maza kuma ba sa kitso. Baka wancan hadisi da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kitso, mu a wurinmu ba zai halatta mutum ya yi kitso ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya tsine wa maza masu kama da mata, ya tsine wa mata masu kama da maza. Baka mu tun da a wurinmu kitso na mata ne, bai halatta namiji ba. Tun da a wurinmu zani na mata ne, bai halatta namiji ya sa ba. Kuna fahimta ko? Su kuma mata, tunda a wurinmu wando na maza ne, ba za su sa wando su yawo da shi haka kawai ba, saboda ko ba kuma zai ko da ya rufe al'auran su, zai zama zai ta attracting namiji ta kallo, sai ga kamar ta yi kama da namiji, to bai halatta ba. Amma waɗanda suke zaune a wuraren da su a wurin su al'adar irin hakan ne, yanzu in ka je ka zauna a Djibouti, ka zauna a Indonesia, ka zauna a Somalia, sai ka ɗaura zani, kana dawowa gida sai ka kunce in ka koma Afirka. Haka ne? Yanzu don kana zaune a nan kai kitsonka, ba zan hana ka ba. Kuna fahimta? Ba wani wanda zai gani a nan sai ce wannan ta saba da al'adar kaza kaza.